Assalamu alaikum masu kallon mu. Kamar yadda kuka sani, sunana Nasiru Salisu Jangul, wanda ni nake gabatar muku da wannan shirin naku na Taskar Sha'irai, wanda muke gabatar muku a AMD TV Hausa, inda muke gayyato muku sha'irai da ke faɗin Afirka da ma nan Najeriya gida cikin Kano. Kamar yadda kuka sani, muna ɗora muku hira da sha'irai daban-daban. Yau ma komar mu ta yi kamu, ta kamo mana wani babban sha'iri da ke cikin garin birnin Kano. Kamar yadda kuka sani, bara ku ji daga bakinsa ya gaya muku sunansa. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Yawwa, muna so ka gaya wa masu kallon mu sunanka da takaitaccen tarihinka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Malam Ibrahim Gwarzon Bege, wanda nake zaune a unguwar Bacirawa. Kamar yadda aka buƙaci na yi aka buƙaci tarihi na, ni dai an haife ni ne a ƙaramar hukumar Dala, kuma a yanzu ina unguwar Bacirawa, wanda aƙalla ba ƙasar ba ina da shekara 44 a cikin faɗin duniya. Kuma mun daɗe muna aiwatar da yabon shugaba sallallahu alaihi wasallam a cikin faɗin Najeriya da kuma birnin Kano a inda aka samu. Kuma na taso ne tun ina ɗan ƙaramin yaro a makarantar Islamiyya, na ga ana wannan harka ta hidimar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wanda har haka ne ya bani sha'awa, nema na zamto daga baya na zamo daga cikin sha'irai, ma'ana daga cikin masu ba da ƙasidu daga makarantunmu na Islamiyya. Da haka kuma mutane suka yi min sha'awar ganin cewa ina ba 'yan makaranta ƙasidu suna yi a ranar Maulud, yasa ni ma suka shawarce ni me zai hana ni ma in dinga gwadawa a yanda sha'irai suke yi in an gayyace su wajen maulidai da gidan bukunkuna da suna. Kuma Allah ya bani sa'a, ni ma nake gwadawa a yanzu, kuma har ta kai mu yanzu na kai wajen shekara ta 20 ina wannan harka.
Kana wannan harka.
Eh, insha Allah.
Alhamdulillah. To Malam Ibrahim, ka faɗo ka fara waƙoƙi, kamar daga wani lokaci ka fara waƙoƙin yabon fiyayyen halitta zuwa wannan lokaci? Shekara nawa kenan?
To aƙalla ba ƙasar ba, kamar yadda na faɗa, tun ina yaro nake, na kai shekara 20 ina yin wannan harka ta yabon ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Kuma ba na mantawa lokacin dai da na fito da ƙasida wadda aka sanni da ita, ita ce lokacin mutuwar a shugabanmu Malam Yusuf Makwarari, Allah ya ji kansa da rahama. A wannan lokaci ne na gwada marsiya, wato ta'aziyya ta sanayi ta, kuma aka zo gidansa aka kaddamar da ita.
Yawwa. To a cikin waƙoƙin da kai sun kai nawa?
A akalla ba ƙasar ba, waƙoƙi da wanda an buga da waɗanda ba a buga ba ana yin su live a wajen majalisi. Akalla ba ƙasar ba za a samu kamar waƙa 50 haka.
To waɗanda aka buga ɗin guda nawa ne, waɗanda kuma ba a buga ba guda nawa ne kake?
To za a samu kamar ƙwaya 15 ko 20 haka waɗanda aka buga, insha Allah.
Alhamdulillah. To banda waƙoƙin yabon fiyayyen halitta, Malam Ibrahim, akwai wasu waƙoƙi da kake ɗan taɓawa ne?
Na'am.
Kaga ga wasu suna yin talla na kamfaninnika haka da waƙoƙi na soyayya haka da sauransu dai haka.
To a gaskiya kamar waƙoƙin tallace-tallace da shauransu ba ma yi, amma in abu ne ya danganci nuna walima ta ranar biki haka tsakanin ma'aurata, a yi musu nasiha cikin yabo, kuma a nuna musu yadda zamantakewa aure take, wannan nuni ne na kamar a yi wa mutum nasiha. To wannan irin waƙoƙin muna yin su, kuma insha Allah wajen biki hakan aka ɗan gayyace mu haka wajen walima, bayan malamai sun gama jawabi mu gabatar da wannan kasidu insha Allah.
To Malam Ibrahim, ka yi bidiyo ne?
Gaskiya ban yi bidiyo ba, ban yi bidiyo ba na kasidu. Amma kuma akwai shirye-shiryen hakan nan gaba ba da daɗewa ba insha Allah.
Akwai shirye-shiryen haka? Gaskiya ne. To Malam Ibrahim, ka san ana iya samun ƙalubale dangane da harkoki da ake yi na yabo. Ka san kowane ɓangare ana iya samun ƙalubale.
Gaskiya ne. Gaskiya.
Shin ka samu ƙalubale ne a cikin wannan harkar da kake ta waƙoƙin yabon fiyayyen halitta?
Gaskiya ne. Wannan al'amari da yawa takan kasance akan sha'irai, domin jarabawa ce daga Allah. Da abin da ka ce za ka yi shi na harkar a addini, to dole ne sai ka samu ƙalubale.
Gaskiya mun samu ƙalubale a cikin wannan harka lokacin da muka taso muna yin ta, domin mun taso mun tadda wasu waɗanda sun riga mu, sun daɗe ma'ana a unguwanninmu haka suna yin wannan harka ta yabo, wanda a da mu a matsayinmu na masu ba da kasida a makarantar Islamiyya sai dai mu zo suna mandiri mu ɗan yi musu taya su. To kuma sai ya zamto mu ma mutane suka ɗan ba mu shawarar mai hakan, sai ya zamto kuma su wayannan wanda muke tare da su ɗin suke ganin cewa ai bai kamata a ce suna yi muna yi ba. To a wannan lokaci ne aka dinga samun ƙalubale na rigingimu da kuma abubuwa wanda har iyaye su zuciya ma su ce za su hana mu harkar. To amma da muka wayar musu da kai, muka nuna musu inda abun ya dosa, li kulli ni'matin, li kulli zu ni'matin mahsudin. Dama ita wannan harka, duk abin da Allah zai maka wata ni'ima, sai ka samu masu hassada a cikinta. To a wannan lokaci muka ganar da iyayenmu, kuma suka yadda, suka ba mu goyon baya cewa mu ci gaba da wannan harka. Muka ci gaba da yinta, amma mun samu ƙalubale wanda ta kai mu da har sai da abubuwa suka gagara ma kasidar ma mutum ya rera ta saboda ba lafiya.
Gaskiya ne. To Malam Ibrahim, kana da aure ne?
Kwarai kuwa, ina da aure, kuma na ɗan jima da yin auren, don yanzu akalla ba ƙasar ba ina da 'ya'ya guda shida a duniya.
Kai, lalle ka jima. Lalle ka jima da yin aure.
Kwarai kuwa.
To Malam Ibrahim, banda harkar yabo, akwai wata sana'a da ake ɗan taɓawa ne?
Na'am. Alhamdulillah, a mu daman gaskiya wannan harka ta yabon ma'aiki sallallahu alaihi wasallam mun batta a matsayin ibada.
Gaskiya.
A ni daman na taso ne ina yin harka ta koyarwa, kuma Allah ya taimake ni ina yin ta voluntary. A kuma Allah ya bani dama aka ɗauke ni ɓangaren gwamnati, nake malami a yanzu. Ni malami ne ɓangaren addinin Musulunci a primary school. Kuma na doshi shekara 14 shi ma ko 15 haka ina yin wannan koyarwa. Kuma a taƙaice bayan wannan ni ɗin ɓangaren aikin post, a ɗan sanda ne a ɓangaren aikin post, domin ina yin special constabulary, kuma posting ɗina ma a Dala Division nan nake aiki.
Gaskiya ne.
Yawwa, wannan shi.
Gaskiya ne. To Malam Ibrahim, harkar yabon nan ta fiyayyen halitta da kake yi, ta taɓa kai ka wasu jihohi ne?
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Ko in ce ta bar da kai ƙasar nan?
Alhamdulillah. A gaskiya wannan harka ta yabo na fiyayyen halitta ta kai ni jiha-jiha a cikin Najeriya, kuma bayan nan ma ta kai ni ƙasar waje. Shine in mun haura Najeriya kenan, ta kai ni ɓangaren Nijar.
Gaskiya ne.
Nan ma mun shiga mun yabon fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam a cikin.
To wani nasara ka samu dangane da wannan harka da kake yi?
To, na samu nasarori masu yawa, ko ba haka ba? A nasarorin da na samu shine farko dai shi kansa aure da ne, wato darajar yabon ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, na yi aure na na farko da ni. Kaga wannan ma babbar nasara ce.
Gaskiya babban nasara.
Domin a harkar na samu wadda dalilin yabon, saboda yabon ba dan ni ba, girman fiyayyen halittar ya sa ta ga cewa babu wanda take buƙata ta aura sai ni, kuma Allah ya lamarin.
Sallallahu alaihi wasallam. Gashi ma an samu ƙaruwa.
To gashi har an samu karuwa.
Dan ƙaruwa.
Wallahi.
Karuwa 'ya'ya ita ce karuwa.
Wannan shine gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Kuma harkoki kala-kala na rufin asiri, wannan harka gaskiya ta kai mu ga gaci, ko ba haka ba? Don ita kanta yabon shi yasa na samu offer ta aiki na koyarwa. Yabon sanadiyarsa ne. Na je gidan wani dan majalisa ina yabo, bayan mun gama muka gaisa da shi, ya yi mini alkawarin cewa insha Allahu idan har ina akwai takardar karatu, insha Allahu zai nema mana aiki. Kuma daga baya kirawo ne ya ce zan iya teaching. Na ce masa insha Allahu zan iya, har Allah ya kai mu ga wannan. Ga sana'a, ga auren da nake, teaching profession shine sana'ata.
Gaskiya ne.
Kuma gashi na samu aure, akalla ba ƙasar ba na auri mata har guda biyu, kuma wallahi kowace sanadiyar wannan yabo dai shine wanda sai da aka yi gwagwarmaya da manya-manya, wanda inda a ce takara za a yi na Allah na ba zan iya ba, amma darajar yabon ya sa gashi muna tare da su har zuwa yanzu.
Gashi Allah ya kawo, gaskiya ne. To bari mu koma baya.
Na'am.
Ka ce ka yi waƙoƙi kamar guda 50.
Gaskiya ne, na yi waƙoƙi guda.
To da wace waƙa aka san ka?
To.
A waƙar da aka sanni ita ce waƙa Bakandamiya ta ce. Wato kusan in ce yabo ne nake yi, kuma bayan yabon da nake yi akwai kamar ni ma ana ziga ni a ciki, amma zan ce mata ita ce Bakandamiya. Amma waƙa zalla ta yabon ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, a wata kasida ce wadda kusan da ita na fara.
To kenan ita waccan da aka san ka da ita, da ita kuma wannan da ka ce da ita ka fara.
Na'am, gaskiya ne.
Wacce ce a cikin waƙoƙinka gaba ɗaya ka fi son ta, tafi shiga ranka kai?
Wadda a kasiduna ga baki ɗaya wadda na fi so, gaskiya Namijin Duniya Sadauki Ne Annabi, ita ce kasidar da na fi ji da ita.
Gaskiya ne. To masu kallon mu, za mu tafi hutun takaitaccen lokaci, sannan mu dawo Malam Ibrahim ya rera mana wannan kasida da ya fi santa a ransa. Salamu alaikum. To masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Malam Ibrahim, kamar yadda muka alƙawarantawa masu kallon mu, ina so ne ka rera mana waƙar nan da ka fi so a zuciyarka, kamar baiti uku haka da amshi.
Na insha Allah.
Zan yi amshi ne ko kuma?
A yanda ta kama duk za a yi, ko kai amshin ko ka bar shi, duk zai yi insha Allah.
To bari in ji in mai wahala ce.
Insha Allah ma za ka iya.
To Allah ya sa.
Ta'ala.
Allah ya sa.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Namijin duniya sadauki ne annabi.
Namijin duniya sadauki ne annabi.
Farko zana sanya sarki na mai duka, ya ahadun gwani ka ƙara mini sirrika, nai ta yabo gurin sadauki na mai maka, in kuka ganni sai ku ce mini sai annabi. Namijin duniya sadauki ne annabi. Ya Allah da ɗo salatin nan mai yawa, gun almusdafa ya zamto ya hauhawa, ya mai yin ado da silke mai taguwa, zauna lafiya masoyi na annabi.
Namijin duniya sadauki ne annabi.
Sannu ƙawi ya sadauki ka gagara, duk wani jarumi a gunka yake yin bara. Rukkana ya taho da ya tunzura, da ya kasa ya ce a barka kawai annabi.
Namijin duniya sadauki ne annabi.
Ya ku ‘yan uwa ku dubo yaƙin Badar, ga ashabu nan sadaukan yaƙin Badar, ga Mahamudu nan na Allah baya faɗar, arna sai zuba suke a ƙasan annabi.
Namijin duniya sadauki ne annabi.
Shak Tijjani har da Jilani mazan jiya, gun ƙaunar Rasulu kun nuna gwagwarmaya, manyan auliya ukun haskaka duniya, duk maƙiyinku yaƙi jikokin annabi.
Namijin duniya sadauki ne annabi.
To alhamdulillah.
Allah ya saka da alkhairi. To Malam Ibrahim, kamar idan mutum yana neman waƙoƙinka, kamar ina ya kamata ya je ya lalube su?
To a kasancewar zamani da ya zamto harkar yabo yanzu, kusan in ce musamman mu sha'irai, da dai harkar idan ka yi kaset a ko bidiyo ko audio sai ka kai kasuwar Ƙofar Wambai.
Ƙofar Wambai.
Yawwa, a nan ne duk mai buƙata akwai ma'ana wani wakili wanda shi ka sai da kaset ɗin shine zai dinga yada wannan kaset. Amma yanzu saboda ci gaba na rayuwa ya zamto cewa wannan harkar kusan gwara ɓangaren bidiyo zai iya yiwa, amma ɓangaren audio mu gaskiya idan mun yi kasida iyakaci kawai idan mutum ya yi yabo ya je wajen yabo, idan ya buga kaset ya yi ta a gurin, in ya buga kaset yana saidawa wanda suka siya ko kuma masu ainihin downloading, in an je gurin su waɗannan akan samu kasidodin yau wannan.
To kuma Malam Ibrahim, idan mutum yana da buƙatar ya ganka, a ina kenan ake samun ka?
A ni Malam Ibrahim ina zaune a unguwar Bacirawa, a Bacirawar Madugu, wato tsallaken yamma.
A nan kan layin kusa da gidan mai unguwa, a nan kusan in ce zan iya cewa ofis ɗina, inda duk wanda yake so ya gayyace ni, ina da ofis wanda a nan ake zuwa a gayyace ni a wannan unguwa ta Bacirawa.
Zan so ka ba wa masu kallon mu namban wayarka.
Na'am.
Ita ma za ta yi amfani ko?
Na'am. Lambar wayata ita ce 081 62 76 71 40. Wannan ita ce namba ta.
A ƙara maimaitawa.
A 08162767140. Wannan shine lamba ta.
Allah ya saka da alkhairi. To Malam Ibrahim, wane jan hankali za ka yi wa 'yan uwanmu sha'irai da suke wannan harka ta yabon fiyayyen halitta?
Na'am. Alhamdulillahi, an zo gaɓar da nake so daman a irin wannan al'amari namu na sha'irai in ba da shawara. A kullum shawara ta a wannan harka ita ce, duk wanda ya shigo fagen yabon ma'aiki to ya tsaya ya tabbatar cewa lallai ya shigo ibada ne, ya shigo ya hidima saboda ma'aiki.
Gaskiya ne.
Wannan shine babban abin da zan yi, kuma mutane su jure gwagwarmaya da abubuwa da na ƙalubale da za su dinga tara, kuma su sa haƙuri domin halin ma'aiki ne sallallahu alaihi wasallam. Kuma duk wanda yake wannan harka ina shawartar shi, idan har bai da sana'a, ina shawartarsa da ya dage ya mai da yabon ma'aiki a matsayin ibada in ya samu a yi. Amma harkar neman abinci, kowane sha'iri ne wanda baya sana'a, ina bayi shawara ya addu'a kuma ya nemi sana'a a wannan harka. Ba'a da bayan haka, ina shawartar sha'irai, akwai sha'irai masu zubarwa da 'yan uwansu sha'irai mutunci a cikin wannan harka. Na farko dai sha'irai, idan mutum ya taso ya tadda wani sha'iri yana harka ta yabo, Allah ya ɗaukaka shi ko ya ɗaga shi, bai san gwagwarmayar da ya sha a baya ba, ya ga yana yi, shi ma ya biyo wannan hanyoyi domin ya ga ya cimma burinsa, ya taka mataki ko ya wuce matakin da wannan yake.
Gaskiya ne.
Amma sha'irai ya zamto cewa yanzu suna lalata harkar yabo. Ya zamto cewa mutum ko ba gayyatarsa aka yi ba, in ya ji ana suna ko biki a gida, kawai sai ya je, kawai ya ce ya zo wai ya yi majalisi. Sai ka ji mutane ana ce ma waye gayyace ka? In ya samu wajen wulakanci ma sai ka ji an ce masu majalisi haka suke, haka suke yi.
Gaskiya ne.
To yawanci da yawa akwai yara matasa da suka fito harkar nan suke so a dare ɗaya su zamto sun ɗaukaka ko sun zama wasu. Mu ma ba ɗaukaka muka yi ba, amma ni ba na wannan harka. Duk inda aka gayyace ni sai na ga an ɗauki abin da muhimmanci zani.
Gaskiya ne.
Yawwa, wannan shine jan hankali na ga 'yan uwana sha'irai, su dinga bari duk inda za su je su yaban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, su tabbatar da gayyatar su akai a wannan guri. Wannan shine zai ƙara ɗaukaka, zai ƙara kammama harkar sha'irai. Kuma ina ƙara jan hankalin sha'irai a matsayinmu na hassada, don yanzu zan iya cewa mun fi 'yan ɓangaren ma wa'anda ba ɓangaren yaban ma'aikin ba, mun fi su hassada a ɓangaren mu. Zai zamto sha'iri ɗan uwansa ake nema, sha'iri za a gayyata, amma za ka ga shi ne zai je sai ya ɓata shi, ya ce shi in ana ba shi wani abu dan ya hau mota ko ya zuba mai, to wannan sha'irin zai ce ya yafe, shi a gayyace shi ya zo ya yi kyauta, shi ai dan Allah yake a gayyace shi.
Saboda shi a gayyace.
Kuma harkar yabo, dan mutum ya baka abin da za ka yi kuɗin mota, za komai mota gare ka, kana buƙatar kuɗin mai, ko ba haka ba? To wayannan al'amari ko an baka ai ba biyan ka aka yi ba.
Gaskiya ne.
To saboda haka ina jan hankalin 'yan uwana sha'irai su tsaya su tabbatar da cewa annabin suke wa. Mu cire hassada da ƙyashi a cikin harkar mu ta sha'irai.
Gaskiya ne.
Allah ya ƙara haɗa kanmu.
Malam Ibrahim, muna so ka wa masu kallon mu sallama ko?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ni ne Ibrahim Gambo Adam Bacirawa mai laƙani da Gwarzon Bege. Ibrahim Gambo Adam Bacirawa mai laƙani da Gwarzon Bege. Alhamdulillah.
To masu kallon mu, a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na Taskar Sha'irai, wanda ni nake gabatar muku Nasiru Salisu Jangul a tashar mu ta AMD TV Hausa. Salamu alaikum.
Sai dai.